Malaman sunna za su rinka yin wa'azi a wannan zamanin da ake cikin ittisalul mubashir, ittasil wala tantaqil. Daga inda kake baka motsa ba, ka harba sako ya tafi zuwa bangon duniya. Akwai wanda suka je wai dan Gombe nan ba ƙwaya sha ba kuwa. Yaushe za a iso wannan wuri? Yau an iso ko ba a iso ba? An kawo wurin ko ba a kawo ba? Yau gidan talabijin na sunna a tauraron ɗan adam da duniya take kallo nawa muke da shi? Muna da Sunna TV, muna da Wisal Hausa TV, muna da Afirka TV, muna da Manara Hausa TV, yanzu muna da Manara English Channel. Duk wayannan tashoshi ne da Allah ya azurta ahlus sunna da su, da suke isar da sako a duniya. Ya ku ahlus sunna, me muke so Allah ya mana? Abin da muke buƙata, mu yi haƙuri da juna, mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu yafe wa juna, mu rungumi juna. Wannan shi ne abin da muke buƙata. Ya ku bayin Allah, kowa ya ba laifi a duniya inda ya ahlus sunna ne, kowa ya ɓata maka rai a duniya inda ya ahlus sunna ne. Don Allah ka ji tsoron Allah, kar ka tashi daga filin wa'azin nan baka yafe mashi ba.
Allahu akbar.
Ya Allah ka shaida duk ahlus sunnan da ya mun laifi a duniya, Allah ka shaida na yafe mashi.
Ni ma na yafe.
Kun yafe ko ba ku yafe ba? Kowa ya yafe wa ahlus sunna dan uwan shi, ba mai gaba da dan uwan shi. Duk wanda tsakaninsa da Allah ya wanke zuciyarsa, ba gaba da ahlus sunna, ba kiyayya da ahlus sunna, ba kafar angulo wa ahlus sunna, ba cin nama ahlus sunna, ba kin bibi, ba kin fifi, ba zari ruga, ba tsuguni tashe, ba ba ba. Duk wanda ya yi wa Allah alkawari ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya uwa, yau za mu yi bacci a cikin aljanna da yardar Allah. Ya ku bayin Allah, bayan mun so juna mun haɗa kai, mutunkarin matsalolin da ke damun ƙasashenmu. Menene matsalolin da ke damun ƙasashenmu? Ƙasashenmu suna da matsaloli iri-iri. Akwai matsaloli da suka shafi tsaro da zaman lafiya. Akwai matsaloli da suka shafi talauci. Talaucin kuma ƙirƙirarre, rijiya ta bayar guga ta hana. Duk al'umma wacce basic needs na rayuwa suka gagare ta, wannan al'umma ana ƙirga ta cikin al'ummar da ta ci baya. Tun lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya saka shi a cikin aljanna, yawa Annabi Adam kashedi, ya ce ya Adamu, inna haza aduwwun laka wa li zawjik.
وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Saboda me?
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Sannan
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Fursa, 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 fursa. Sun san da Allah ya sa Annabi Adam aljanna, sai ya ce ya kai Adam, inna haza, lalle wannan shaidan kenan, aduwwun laka, maƙiyinka ne. Allah bai ɓoye wa Annabi Adam ba, ba a yi rufa rufa ba, karara dalla dalla Allah ya bayyana masa. Inna haza, lalle shaidan da kake ganin shi, aduwwun laka, abokin gaban ka ne, maƙiyinka ne, ba zai taɓa ƙaunar ka ba. Wali zaujika, abokin gaban matarka ne, gabar ta wuce kai kadai. Ka san ba abokin gaba kamar wanda ya gaba da kai kuma ya gaba da matarka. Ana raba mutum ya gaba da kai ya gaba da umma titi, an samu matsala ko ba samu matsala ba?
Ya shiga uku.
Sai ya ce to ina maka kashedi, fala yukhrijannakuma min aljannati, kar kai sakaci ya fidda ku da kai da matarka daga aljanna a koma duniya. Domin idan ka bari kai sakaci har ya fidda ku daga aljanna aka je duniya, fatashqa, kai zaka sha wuya, ba matar za ta sha wuya ba.
Allahu akbar.
Wa zai sha wuya? Fatashqa, kai zaka ji jiki. Ana jin jiki ko ba a jin jiki? Wa ke wahalar nemo abinci, namiji ko matar?
Namiji.
Wa ke biyan kuɗin haya?
Namiji.
Kuɗin ruwa?
Namiji.
Wutar lantarki?
Namiji.
Bil na asibiti?
Namiji.
Masara, shinkafa, dawa, tattasai, attaruhu, magi, gudi-gudi.
Namiji. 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 Namiji.
Wake biyan kuɗin makarantar yara?
Namiji.
Duk ɗawainiya kan wa take? Kan namiji. Sai sa ya faɗa masa cewa idan aka je ba ce fatashka ba, fatashka kai za ka sha wahala, kar ka bari a ji. Allah ya ce dalilin da ya sa nace kar a bari, ka bari a fi da kai daga aljanna. Inna laka alla taju'a fiha. Anan aljanna ba a san yunwa ba. Ba a san me ba? Ba a san yunwa ba. Ba yunwa aljanna inji Allah. Allahu akbar. Malamai suka ce wannan shine buƙatar ɗan adam. Abu na farko yana da buƙatar abinci. Duk ƙasar da al'ummar ƙasar ba su iya cin abinci sau uku a rana, to akwai sauran aiki. Akwai ne? Ƙasar ba ta ci gaba ba. Cin abinci sau uku a rana, da dama cikin ƙasashenmu na Afirka bincike ya nuna kashi 20 ne cikin 100 ke samun abinci sau uku a rana. Kashi 80 cikin 100 in ya karya to dabaru ya da rana. In ya ci da rana ka jira ka ga me ya faru da daddare. Daga yan 101 sai yan 011 sai yan 100 sai yan 001 sai yan 010 sai yan 001, akwai yan 000. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Sannan ba za ka yi karanci. Wannan shine buƙatar ɗan adam na biyu. Bayan ya samu abinci, yana da buƙatar tufafi da zai saka. Ƙasar da tufafi ya gagari ɗan adam, wannan ƙasa tana cikin ƙasar da take koma baya. Shine wala ta'ara. Wa annaka, kuma lalle kai a nan cikin aljanna ya kai adam, la tazma'u fiha, ba za ka ji kishin ruwa ba, saboda akwai ruwa a aljanna. Duk ƙasar da ruwa ya gagari ɗan adam, kaga ɗan adam yana shan ruwa tare da akuyarsa a cikin kududdufi ɗaya, ɗan adam na shan ruwa tare da saniyarsa a kududdufi ɗaya, to wannan ƙasa ta ci baya, bata ci gaba ba. Sai ya ce wala tabha, sannan rana ba za ta daki kanka ba, domin kana da accommodation, kana da muhalli, kana da wurin zama. Duk ƙasar da wurin zama ya gagari ɗan adam, wannan ƙasa ta ci baya. Duka ƙasashenmu muna fama da waɗannan matsaloli. Sannan waɗannan matsalolin, idan an samu kyakkyawan shugabanci, matsaloli ne da za a iya warware su, matsaloli ne da za a iya shawo kansu. Kenan daga cikin abin da ya kamata mu yi, mu mai da hankali wajen ya za a samu da kyakkyawan shugabanci a cikin ƙasashenmu, domin a samu cikakken zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Kowa ya zama da ya tabbatar da ya ba da gudunmuwa. Idan ba a zauna lafiya ba, ba yadda za a ci gaba. Da ana rigima a Damagaran, bom na fashewa, ana a sha ruwan tsuntsaye da bullet, to akalla dai ni sai in ce a yi wa'azi a tashi lafiya. Za ku taru? Ba za a taru ba, saboda babu mai ba tsaro, ba zaman lafiya. Kenan hanyar da za ka warware wannan shine samar da nagartaccen shugabanci a cikin al'umma. Mu yi duk abin da za mu yi mu samar da nagartaccen shugabanci. Khalifa Umar ibn Abdulaziz, ku je ku karanta Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti, saboda adalcin khalifa an kai matsayin da kura da akuya sukan yi kiwo a wuri ɗaya, kura ba za ta taɓa akuyar ba. Kura da akuya suna kiwo wuri ɗaya, kura na kallon akuya, akuya na kallon kura. Akuya bata ji tsoro ba, kura bata fafare ta ba. Kowa ya yi harkar gabansa saboda tsabar adalcin khalifa. Ran da aka ga kura, wani yana kiwon tumaki, kura ta kama ɗaya, sai aka ga yana kuka. Aka ce amma kai baka gode wa Allah ba, duk tumakin da kake da su don kura ta kama ɗaya sai ka gagara yadda da kaddara ka rinka kuka. Yace ba tinki ce damuwata ba, ina jin tsoron kada Allah ya yi wa khalifa rasuwa, domin a zamanin shi ba mu taɓa ganin wannan ba. Kuma abin da ya faru kenan, yana dawowa birni, labarin da ya fara samu shine Allah ya yi wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa. Wannan shine shugabanci irin wanda ake so a samar a cikin al'umma.
Bai bar wa 'ya'yansa dukiya ba. An ba shi shawara, ka yi wasiya a baitul mali ko ka kamfato ka raba musu. Ya ce na ba su tarbiyya, kowa cikinsu ɗayan biyu ne, ko na ƙwarai ko na banza. In na banza ne ba dalilin da zai sa in ba na banza dukiyar al'umma ya je ya ɓanna. In na ƙwarai ne kuma Allah zai kula da shi, wallahu ya tawalla salihin. Wannan bai sa 'ya'yansa sun mutu da talauci, saboda an samu nagartaccen shugabanci. Shugabanci irin wanda shugaban ba dukiyar talakawa ce a gabansa ba, dukiyar al'umma da ke hannunsa zai yi amfani da ita ya hidimta wa al'umma. Idan muka samu irin wannan shugabancin a cikin al'ummarmu, ina tabbatar muku matsalolin da muke fama da su, da taimakon Allah, Allah zai yaye mana waɗannan matsaloli. Umar Ibn al-Khattab ya yi shugabanci, ya jagoranci al'umma, ya jagoranci duniya, ya nuna wa duniya adalci. Yana shugaban ƙasa, matarsa ta ce masa ina marmarin alewa. Da Allah taron kunan wane ne ba zai iya saya wa matarsa alewa ba? Ni dai wallahi zan iya saya wa matata. Ku ba? Amma kun san mai khalifa ya faɗa? Min aina li samanul halwa fa ashriha. Kes ne bi ki haƙuri. Ina na ga kuɗin alewa da zan iya siyo miki? In yawon bakin ki ne tsinke ne ashiwa ki. Sayyidina Umar ya shigo masallaci, ya tsaya a cikin masallaci, ya fara kuɗuba, ya ce ya ku mutane, ku saurari abin da zan faɗa muku, ku yi biyayya. Wani ya miƙe ya ce ko sauraron ba za mu yi ba, balle magana biyayya ta taso. Sai na Umar ya ce me ya zafi haka? Ya ce wannan doguwar rigar da ka saka, yadin ai yadin da muka je muka yaƙi ne aka samu a gari ba aka raba. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce kuma kowa falle ɗan ɗaya aka bashi, kai ma falle ɗaya aka baka. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ka doguwar riga ta sauka, samu wannan doguwar rigar. Yi bayani. Sayyidina Umar ɗan Khattab ya ce aina Abdullahi Ibn Umar, ina Abdullahi dan Umar yake? Bai ce Abdullahi ɗana ba. Abdullahi dan Umar ya miƙe, ya ce gani ya mahaifina. Ya ce yi musu bayanin yadda aka yi. Ya ce ya ku jama'a, yaƙin nan da aka je, Umar shi kaɗai ya je ko hadda ni aka je? Aka ce hadda kai aka je. Da aka raba aka baki falle ɗaya, ni ma an bani ko ba a bani ba? Aka ce an baka. Ya ce da muka dawo gida a matsayina na ɗansa, ya kira ni ya roƙe ni in baki falle ɗaya ya haɗa da nashi ya ɗinka doguwar riga domin ta sauka. Ni kuma biyayya da tausayin uba na ɗauki fallen na bashi ya haɗa. Kun ji yadda aka yi wannan rigar ta sauka. Nan take wannan mutum ya sake miƙewa ya ce ya kai khalifa, ba da duk umarnin da kake so za mu saurara, za mu yi maka biyayya. Kun ji shugabanni da aka samu ya ku bayin Allah. Ya ku bayin Allah, Sayyidina Umar yana khalifa, yana shugaban ƙasa, baya da lafiya. Likita ya zo ya duba shi, ya rubuta masa magani. To amma an samu matsala, maganin sai an hada da zuma za a sha. Shugaban ƙasa bai da zuma, bai da kuɗin zuma. Ya ce to yanzu ya za a yi wannan magani ya shawu? Aka ce ka manta akwai zuma a baitul mali. Ya ce to ai zuma talakawa ce, ya zan ɗabi zuma talakawa in sha? Aka ce to ai talakawan suna nan da rai, ka nemi izinin su. Ranar Juma'a ya miƙe a masallaci ya ce ya ku talakawa bayin Allah, ban da lafiya, an rubuta min magani, amma sai an haɗa da zuma za a sha. Ban da zuma, ban da kuɗin zuma, amma akwai zuma ku ta talakawa a baitul mali. Kun amince in ɗiba in sha magani? Talaka suka ce mun amince ya amiral mu'minin. Sai na Umar ce to aje a ɗebo. Yanzu sai na Umar ya sha magani kuma Allah ya ba da sauƙi ya warke, amma zuma akwai ya saura ba ta ƙare ba. Matar sai na Umar, uwar gida, first lady, ta ce ya mai gida, to ita wannan ya zuma da ta saura in ɗan shanye ta mana. Ya ce zuma talakawan?
Ai sun ne na nemi izinin iya wacce zan sha magani ne. Daga sanda na warke, izinin da na nema ya riga ya kare. Wannan ta talakawa ce, ba za a ci dukiyar talakawa a gidana ba, ɗauka a mai baitul mali. Ku zagaya ku ƙasashen mu. Kuna ga za mu samu irin wannan shugabanci? Al'umma ta ci gaba da zama cikin musiba, al'umma ta ci gaba da zama cikin bala'i. Kenan me muke buƙata? Muna da buƙata mu samar da shugabanni masu tsoron Allah, waɗanda za su kalli maslahar al'umma, ba waɗanda za su cika mana aljihu ba. Mun iya ƙoƙarin mu dogara ga Allah, Allah ya ga abin da muka yi mun yi domin shi. Kuma ina tabbatar muku in muka ci gaba da yi, Allah wata rana sai ya nuna mana lokacin da za mu dace waɗanda matsalolin su zama sun bushe. Amma ba za ku yi shiru ku koma gefe ba. Akwai buƙatar a samu shugabanni waɗanda za su karɓi shawara daga al'umma. Shi ne principle na shura, jagorori na shura, masu sauraron da jama'a da neman shawara. Wanda ya fi kowa hankali a duniya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da haka sai da Allah ya ce masa ya nemi shawara. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
To ya za yi?
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a sanadiyar wata rahama daga Allah da ya sa a cikin zuciyarka, shi ya sa ka zama mai sauƙin hali ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sauƙin hali a duniya. Fidahu wa abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullah. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Ka ƙara ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk maƙiyin manzon Allah, Allah ka wulaƙanta shi ka tozarta shi. Ya Allah, duk wanda zai ci mutuncin manzon Allah, Allah kar ka bar shi ya gama da duniya lafiya. Allah ka nuna wa duniya darasi a kansa yadda nan gaba ko ƙwaya wani ya sha ba zai ƙara cin mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fi kowa sauƙin hali. Yana zaune a cikin majalisa sai ga balarabin ƙauye ya zo. Kusa mutumin ƙauye sai a hankali. Yana zuwa ya kalli Annabi ya ce hazal mal laysa maluk wala malu abi. Ya ce dukiyar da ke baitul malin nan fa ba ta babanka bace, ba taka bace, ba ni rabona. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Wani miƙe ya ce da'ani adribu unqahu ya Rasulullah fa innahu munafiqun yukhadibuka bi hadha al-kitab. Ya Rasulullah, ba ni dama in sa da kansa, munafiki ne, shi yasa ya gaya maka wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su ya ce kallu baini wa baina, ya ce baƙo na ne ba baƙon ku ba ne, ku banni da kayana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake faruwa? Manzo Allah ya ce ku ɗebo tumaki a bashi, a ɗebo shanu a bashi, a ɗebo raƙuma a bashi, a ɗebo dukiya a ƙara mashi. Aka haɗa wa balarabin ƙauye kaya. Manzon Allah ya kalle shi ya ce wa hal ahsantu ya arabi? To ya ce wannan balarabin ƙauye yanzu na kyautata? Balarabin ƙauye kalle shi ya ce kalla ma ahsanta wa ma ajmalta wala jazakallahu khaira. Yace baka kyautata ba, baka daɗaɗa ba, kuma kar Allah ya saka ma da alheri. Wani sahabi ya miƙe ya ce ya Rasulullah, mun riga mun ga maka wannan takobi ne kawai magani. Manzon Allah ya ce ku dakata. Ya ce ba kota shi raka ni gida, mu shiga gida. Sahabbai za su biyo, ya ce kowa ya koma ya zauna. Manzon Allah ya je shi a zaure ya wuce ciki. Ya ce akwai abinci a gidan nan? Aka ce ko ai kuwa an yi gaban katar, an shirya abinci mai lafiya ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce a zubo wa bako. Akwai ruwa mai sanyi a kawo bako. Bako ya sha girki, balarabin kawai ya ɗebi girki bil haƙƙi da gaskiya, ya kora ruwan sanyi ya dawo cikin natsuwarsa. Annabi ya ce a ƙaro shanu da raƙuma a sake daɗa mashi.
Aka ɗebo aka ƙara nuna mashi. Annabi ya kalle shi ya ce wa hal ahsantu ya arabi, ya kai balarabin ƙauye, to yanzu na kyautata maka. Balarabin ƙauye ya ce masa na'am, laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu anni wa an ashirati khairan ya rasulullah. Yace ka kyautata, ka daɗaɗa, kai a madadin kaina da iyalaina Allah ya saka maka alkhairi ya rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga kai magana mai daɗi, amma yanzu waɗancan suna nan suna ta fushi da kai saboda ba su ji wannan maganar ba. In muka koma za ka iya maimaita a gaban su? Yace ya rasulullah, billahi lazi ba gaban su ba, duk inda za a je a kai da a shiga nake in faɗa ko a gaban waye.
Allahu akbar.
Sai ga annabi ya dawo daga bakonsa. Manzo Allah ya ce balarabe yi musu bayanin nan da kai a cikin falo a zaure ɗazu. Balarabe ya miƙe ya ce ya rasulullah, laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu anni wa an ashirati khaira. Sahabbai gaba ɗaya suka ce Allahu akbar. Manzon Allah ya ce to a sauka lafiya. Balarabe ya kama hanya ya tafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce law qataltumuhu lamma qala ma qala la dakala nara.
Amin.
Da kun kashe shi lokacin da ya mun wancan bakan magana ta farko, da yanzu magana da ake yana wutar jahannama.
Allah.
Amma annabi sarkin tausayi, saboda irin zuciyarsa mai tausayi, mai rahama, mai jin kai, wannan su ne irin shugabannin da al'umma take da buƙata, masu tausayi, masu rahama a cikin zuciya, masu jin kai a cikin zuciya. Ya Allah ka ƙara tausayi a cikin zukatan shugabanninmu.
Amin.
Allah ka ƙara rahama a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka ƙara adalci a cikin zukatan shugabanninmu. Ku yi ta musu addu'a Allah ya taimake su. In kun tsine musu bala'in ƙaruwa zai yi ba raguwa zai yi. Hauka ya ƙare, kana cikin mota, direban na tafiya 180 sai ya baka haushi, kace ya Allah ka sa direban nan ya haukace, ya Allah mai da shi kurma makaho sun mun buko mun duk abin da zai faru ya faru. Da Allah aka zo murƙusawa rami da kai za murƙusa ko ba da kai za murƙusa ba? Yo in kana da hankali kace ya Allah gyara mana direban nan mu samu mu sauka lafiya. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalb, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kai mai saurin fushi ne, mai kaushin hali, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da wayannan sahabban sun watsa sun baka, da ba za su iya zama da kai ba. Saboda haka ya rasulullah, waɗannan sahabban naka ba mala'iku ba ne, suna iya yin kuskure. In sun yi kuskure fa'fu anhum, ka yafe musu. Ya ku bayin Allah, ana so shugabanni su zama za su iya yafewa, kar zuciya ta zama ba ta iya yafewa. A ko horo aka yi, bayan an kammala horon ai haƙuri a yafi. Fa'fu anhu ya rasulullah, ka yafe musu in sun yi kuskure, ka yafe musu in sun yi ba daidai ba. Bayan ka yafe musu, wastaghfir lahum, bakinka ya fi nasu tsarki, roƙa musu gafara Allah. Bayan ka yafe, roƙi Allah shi ma ya yafe, domin fushinka Allah yakan yi fushi da fushinka. Bayan ka yafe, to koma ka lallatar musu, Ubangiji shi ma ya yafe musu. Bayan haka wa shawurhum fil amr, duk lamarin da ya taso, ko da lamarin yaƙi ne, kai shawara da su ya rasulullah, kira su a tattauna a shawara. Wannan ne dalilin da yasa duk inda kaga shugabanci yayi nasara, to shugabancin yana aiki da shawara. Ya ku shugabannin kitabu wa sunna, ya ku shugabannin Ahlus sunna wal jama'a, ya ku shugabannin jama'ati izalatul bid'a wa iqamatus sunna da sauran shugabanni, ku rinka karɓar shawara a wajen talakawar ku. Ku rinka, kar ka ɗauki kanka tunda ni shugaba ne na san komi, ni encyclopedia ne, ba zan karɓi shawarar kowa ba. Wallahi wata ran abun sai ya bace maka ya barkace, matarka ta baka shawara ta dora ka akan sai. Wa shawarhum fil amr. To amma shawara aka dora maka, in ka gama karɓar shawara, yanzu shugaba za ka yi hukunci, to dubi abin da zai tsallaka daga kai gaban Allah. Shine fa iza azamta, ba fa iza azamtum ba, domin executive power a hannunka take. Abin da aka ɗaura maka nemi shawara, bayan ka nemi shawara sai ka zauna ka natsu, ka take shawarwarin, ka dubi wacce ita za ta fidda kai a gaban Allah, to sai kai matsaya a kanta a daidai wannan lokacin, kuma sai ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu tawakkali, masu dogaro ga Allah. Allahumma ja'alna minal mutawakkilin. Allah ka sanya mu muna cikin masu dogaro gare ka. Ya ku yan uwa, Allah ya sake nuna muhimmancin shawara A cikin harkar shugabanci da jagorancin al'umma. Allah madaukin sarki ya ce wa amruhum shura bainahum.
وأمرهم والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim, da waɗannan da suka ansa kiran ubangijinsu, wa aqamu sala, sannan suka tsaya da sallah, wa amruhum shura bainahum, sannan lamarin su shawara ce a tsakaninsu. Shawara tana daga cikin ƙashin bayan siyasa da jagoranci da addinin musulunci. Ya ku bayan Allah, muna da buƙatar shugabanni allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Karanto mana aya larama sai ka kawo ta.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Yayi ɗan gari. Sannan To kai ana rama kana ta jan ayoyi baka san lokaci ya riga yayi halin shi ba.
أكرمكم الله وحياكم.
A ci gaba da wazi sai safe hatta madala ilfajar har alfijir. Kun shirya matasa? Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana rama kaga wani goro cin har ƙara tsawo yake Allahu akbar. To ba za a kai safe ba sai ka ce yan maulidi. Yan maulidi ne suke kaiwa a safe. Mu tashi muke mu koma gida a ci gaba da yau Annabi Muhammadu salati. A tare nan wani ango ne kace sai an kai safe, ka ci zalinsa ko baka ci zalinsa ba? Saboda kawai tsaba kai goro ne baka da matsala. Allah ya muku albarka, Allah ya wa iyalanku albarka, Allah ya wa zuri'arku albarka, Allah ya yi wa shugabanninku albarka, Allah ya yi wa malamanku albarka, Allah ya yi wa jagorancinku albarka, Allah ya yi wa jihar Damagaram albarka, jamhuriyar Nijar Allah ka mata albarka, shugabannin Nijar Allah ka musu albarka, Allah ka ƙara musu imani, Allah ka ƙara musu adalci, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah, ko siniyar ba daidai ba ka kama hannunsu ka ɗora kan daidai ya Allah. Ya Allah, ka tausaya mana ka gyara mana shugabanninmu. Ya Allah, ka ji tausayin mu ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka yi wa ƙasar mu albarka. Arzikin ku in yana sama Allah ya sauko da shi, in yana cikin ruwa Allah ya tsamo shi, in yana cikin sahara Allah ya lalubo shi, in yana ƙarƙashin ƙasa Allah ya tsiro da shi, in yana nesa Allah ya kawo shi kusa, in kaɗan ne Allah ya sa masa yawa, in mai yawa ne Allah ya mashi albarka. Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, talakawa Allah ya buɗe, ƴan lakon Allah ya ƙara basira, mai mata ɗaya Allah ya baka kuɗi da akwati mai taya ka ƙaro ta biyu, ka ƙaro ta uku, ka ƙaro ta. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وجعل أضعاف ذلك لنيجيريا.